Sai mu gode mu Allah subhanahu wataala da ya ni'imta mu kuma albarkaci jihar Katsina samun gwamnati jajirtacce wanda mutane sun rasa mata da za su soke shi har sun koma akan fasilar rayuwar shi kamar mota, mutane suna maganganu akan mota. Kaga ai sai mu gode ma Allah tunda an rasa sai na za a zo a taki mutumin nan, abu shine kamo har aka dawo ga mota hawa. Malam Kabiru, ina baka assurance kuma na ba talaka masu hankali a kilema abota hankali jihar Katsina tabbacin cewa babu naira ɗaya ta al'umma jihar Katsina da Malam Dikko Umar da bai taɓa ya sai mota da ita. Wani na ba tabbata akan shi. Mawaka suna sai mota, mawaka da ba kuma suna sai mota miliyan 600, miliyan 500, amma sai a ce wai gwamnati, ana cewa gwamnati ya sai mota miliyan 500. Ya ko ni dan yana sai mota miliyan 500, akwai da ya zo ya taki dina a matsayin ɗan kasuwa, akwai da ya zo ya taki dina an sanar da wannan kafa kuma zan yi saya. Inda Allah ya taimake Malam Dikko Umar da mutum ne wanda kowa riga san cewa yana da tsantsani wurin kula da dukiyar al'umma. Duk Najeriya makatar ban mawakaci, Malam Kabiru, babu gwamnan da ke kula da kashe dukiyar al'umma kamar Malam Dikko Umar da. Malam Dikko Umar da ko approval za a ba da a gama house, idan aka turo mu sai an tura shi wuri guda biyu, sai an tura fisa wurin su Honorable Usman Isaku, sai an tura su wurin su Aminu Ida ban spam kenan, sai an tabbatar da cewa aikin da aka ce a yi yanin wannan kuɗin idan bai ba a rage, idan kuma an tabbatar da cewa an yi sai an tura spam sun tabbatar da aikin da aka ce an yi an yi, saboda a tabbatar da cewa dukiyar al'umma jihar Katsina ana kashe ta kan daidai, ana kashe ta kan da ya dace.
Dangane da cece kuce da kace na ce kan wata mota BMW da ake yama ɗiɗa ana kwanzagwari a cikin gari a dan Najeriya a halin yanzu cewa gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Raɗa ya wawushi kuɗi naira miliyan 600, wasu na cewa 500, da yake da ya ba zance ne na gaskiya ba, kowa da farashin da yake bata. Na cewa ya sayi wannan mota wanda ba komai ba ne illa aikin hasada waɗanda suke fatan a saki akuya a kullum su ce zaki ya tsinke. Wanda yanzu haka shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Jibiya, Honorable Mustapha Ɗanye Jibiya, ya zo da ƙarin haske da kuma yadda yake kiran wannan al'amari a matsayin ƙagerar sharri. Wato a duk lokacin da haske ya ƙara tsayi, inuwa kan ƙara tsawo a cikin rayuwa. Haka ma siyasa take, idan shugaba ya tsaya kan gaskiya, ya rungumi tsantsani ya sa al'ummar da yake jagoranta a gaba, sai ƙarya ta fara yawo kamar kura mai yunwa tana neman gawar da bata mutu ba. A kwanakin nan dai an waye gari da wata jita-jita mai wari. Ana yaɗa cewa gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Raɗa ya sayi motar BMW ta naira miliyan 600, kowa da farashin da yake bata. Ana ɗaura wannan labari da kalmar almubazzaranci kamar yadda ake ɗaure kaza da igiyar rijiya. Da fara dai bari ka ji, ko da a ce an sayi waccan mota wanda ba haka ba ne, a matsayin Malam Dikko na gwamnan jihar Katsina babu inda aka yi laifi, domin dai babu shakka ba kowace tsada ba ce asara a cikin rayuwa. A tsarin shugabanci martaba tana da farashi, tsaro yana da lissafi, mutunci kuma yana da nauyi. Shugaban al'umma bai kamata ya ringa tafiya kamar mai sayar da gishiri a kowace irin mota ba, domin dai ana auna motsinsa da tsarin tsaronsa, ana auna zaman lafiyarsa a matsayin tsarin ci gaban kowace irin al'umma. Wanda babu shakka idan magana ta zama hujja to dole a wuce surutu a zo da shaida. Abinda 'yan hasara sun kasa haɗewa shine Malam Dikko Raɗa ba ɗan kwaɗayin duniya ba ne, ko ya yarda da wannan tsari. Duk wanda ya san shi ya san shi ne da tsantsaini, ya san halin sa na ƙin almubazzaranci a cikin rayuwa, ya san yadda yake auna kuɗi kamar mai lissafin zakka. Shugaba ne da ya ɗora tsarin rayuwarsa kan tsari da ladabi. To dan Allah ta yaya za a farka a ce ya ɗabi irin wannan kuɗi ya sayi waccan mota? Kai ka san wannan zance ƙarya ne. Kasancewa ɗan Hausa na cewa bai kamata a tambayi maciji dalilin lankwashewa ba. Haka halin Dikko yake, ɗan tsaini shine tsarinsa. Wannan mota kuma da ake yada cewa Malam Dikko ya saya, babu shakka ba haka ba ne. Illa dai irin abin nan, idan kura ta kasa cin tumaki sai ta zargi makiyayi. Haka 'yan hasada da 'yan sabuwar tafiya ke a wannan tsari. Saboda sun kasa samun abin da za su caccaka a tsarin gwamnatin Malam Dikko, sai suka kirkiri labari suka lulluɓe shi da hayaki, sannan daga baya suna cewa wuta ce. Amma dai babu shakka wannan mota kyauta aka ba Malam Dikko, kamar yadda shugaban jam'iyyar APC na karamar hukumar Jibiya, Honorable Mustapha Danye, ya zo da ƙarin haske a wannan rana.
To alhamdulillah, Malam Kabiru, a sai mu gode mu Allah subhanahu wataala da ya ni'imta mu kuma albarkaci jihar Katsina samun gwamnati jajirtacce wanda mutane sun rasa mata da za su soke shi har sun koma akan fasilar rayuwar shi kamar mota, mutane suna maganganu akan mota. Kaga ai sai mu gode ma Allah tunda an rasa sai na za a zo a taki mutumin nan, abu shine kamo har aka dawo ga mota hawa. Malam Kabiru, ina baka assurance kuma na ba talaka masu hankali a kilema abota hankali jihar Katsina tabbacin cewa babu naira ɗaya ta al'umma jihar Katsina da Malam Dikko Umar da Zai taɓa ya sai mota da ita. Wani na ba tabbata akan shi. In dai ba official vehicle ba wanda za a yi amfani da su a nan Gamma House ko a can Abuja wanda suka shahe su. Amma a ce an cire miliyan ɗaruruwa an sayo wata mota, ai babu hankali a ciki. Kuma Malam Kabir, kayan Malam Dikko Umar da ya zama gwamnan jihar Katsina, ya isa ya cire kuɗin shi sayan wannan motar. Kowa riga ya sani, ya san waye shi. So mutane ne sun ma ruɗe idan saboda sun tabbatar da cewa Malam Dikko Umar ɗaya na tafiya kan daidai. Malam Dikko Umar ɗaya na tafiya kan tsarin da al'umma suke so. Malam Dikko Umar da talakawan jihar Katsina sun gamsu, sun natsu, sun yarda da salon shugabancin jagorancin da ke shin hida a jihar Katsina. To don haka 'yan adawa da sauran mahaukata, wasu mutane wanda ba masu hankali ba ne, ba zan kira masu masu hankali ba. Akwai rudu da kuma rikicewa a siyasance. Ka zo kana irin wannan manganu. Zo dai yan siyasa ne, yan social media, wanda wani rabon da ya je garin su kila ya wata 6, wani ya shekara guda, wani kuma Allah ya da ko zaɓe zo a zo ba zai je garin su ba. So don haka duk wani magana da yake yi a Facebook, ya ma su je ƙuri'a ne a Facebook suke wannan maganganu. Amma dukkanin mutane wanda suke tunani na hankali, masu duba da lamurra, masu zuwa suna dawowa, masu lura da lamurra na yau da kullum, babu mutum ma'aboci hankali zai buɗe baki ya ce wai Malam Dikko Umar ɗaya a kuɗin al'umma jihar Katsina ya sai mota ta naira miliyan 600. Wannan shirme ne da shashanci. Shirme ne da shashanci.
Mota an saye ta ko ba a saye ta ba?
Malam Kabiru, ina tabbatar maka da cewa maganar sayan mota ko ba sayan mota ba, duk wannan layin mun riga mu wuce shi. Malam Dikko Umar ɗan mutum ne wanda yake zaune da manyan mutane a ƙasar nan, zaune lahiya, yake al'amuran arzika tare da su. So wani zai ɗauka mota ya ba Malam Dikko Umar da ni ba Malam Dikko Umar ba, ana ɗauka motoci a bayan kyauta wanda kun ba su yi ne ba. Lokaci na alfarma. Malam Dikko Umar ina tare da mutane arzika kala kala, kowane mataki wanda za su iya ɗauka mota a nan gida ko a wajen su ba shi kyautar mota. So a ce a dawo mun lalace, an kuma ana kallon wai wani ya sai mota, wai mota wani mu yana mota miliyan kaza. Ai mun lalace a siyasance, ai rikicewa ce. So yan siyasar mu, yan adawa wanda suke adawa a nan gida a jihar Katsina, ƙauyayen yan siyasar mu wanda ruɗewa ce, ƙauyanci ya taɓa ƙwallon su. A ce kun dawo kuna tunanin wai wani ya sai mota kaza, motar ni Alhaji an riga an wuce wanda sai maganar mota. Ai Alhaji inda aka gaba an riga an yi gaba. A ce an dawo ana maganar wani ya sai mota kaza.
Kana magana cewa za a iya ba mutum mota, ko shi ma wannan motar ba shi aka yi?
To ai abin da nike so Malam Kabir mu zo wurin kenan. Dukkanin mai hankali ya san cewa mota Malam Dikko Umar ɗaya faɗa ma al'umma, kuma mu da muke tare da shi mun san cewa mota kyauta aka ba shi. So wannan kuma al'umma ruwan su je cewa ya ba shi ko ya ba su, wannan kuma matsalar ce. Amma inda ake tuhuma ko ake zargin Malam Dikko Umar ɗaya taɓa naira 10 al'umma ya je ya sai official baya ku ta miliyan 600, sai su kawo.
Amma ciyaman, baka tsammanin mutane za su yi mamaki a ce an yi wa gwamna kyautar mota?
A'a, da Allah Malam Kabiru, ai kyauta dan ana ce cewa babu ran da bai san ungu sai da wanda bai samu ba. Duk wanda kai mai kyauta, kowa ya duniya yana so, kowaye in kai mashi kyauta yana so. In yau Malam Kabiru, Malam Dikko Umar zai aure da ya kaso mashi kwalban mai guda biyu ko uku, zai ji daɗi, za ka kawo mashi. Ya san cewa ka kula jika da da shi. Ko da ko zai iya san jarka mai 1000 ya raba, amma ka bashi guda uku ya san cewa ka da shi, ka bashi abinka. Ai kyauta ce. Tunda duk mai ba da shi ma da so a bashi.
Yanzu za a iya gaya al'umma cewa ga ta inda motar ta fito aka kyautar ta koko a basu a duhu?
Wannan ya shahe su, wannan ya shahe su. Ai da ma su masu hankali bai wani abun ba matsalar su bace ba. Rudaddu ne, makakkun yan siyasa ne suke ta wannan binciken. Ka zan je su bincika da naka samu mota. Makakkun yan siyasa. Amma duk wani ɗan siyasa mai hankali wannan ba shi ne matsalar shi ba. Al'ummar jama'a, al'ummar jihar Katsina masu hankali, ma'abota hankali, talakawa, yan kasuwa, manoma, malamai, dattawa da matasa da mata da maza, kowa sun gamsu da salon shugabanci jagorancin Malam Dikko Umar Da. Kuma sun tabbatar da cewa ana tafiya da Katsina kan daidai, ana tuka Katsina kan daidai, ana shuka ayyukan alkhairi birni da karkara, a cikin birane ko ina. Duk wanda ke jihar Katsina ya ga irin ayyukan da ake shinhidawa. A ɓangaren titina ana yi, a ɓangaren kaza ana yi, ɓangaren noma ana yi, ɓangaren ruwa ana yi, ɓangaren kiwon lafiya ana yi, ɓangaren tsaro. To ina mun ruwan mutane su zo suna wasu manganu, wasu yan ada wanda sallan sallan za su atakin gwamnati, sun zo suna wata magana wai na sai mota, wai mota miliyan 600, miliyan 400, wani ce miliyan 400, wani ce miliyan 300, wani ce miliyan 500, wani ce miliyan 600. Lalacewa mawaka suna biyu sarkin waƙa suna sai motar miliyan 500, miliyan 600. Wai ana cewa gwamnati sai motar 600. A wannan rudewa ce ma mutane.
Wato an rasa da hanyar da za a ƙalubale.
An rasa. Mawaka suna sai mota, mawaka da bakon kuma suna sai mota miliyan 600, miliyan 500. Amma sai a ce wai gwamnati, ana cewa gwamnati ya sai mota miliyan 500. Ya ko ni dan yana sai mota miliyan 500, akwai da ya zo ya taki dina a matsayin dan kasuwa, akwai da ya zo ya taki dina. An sanar da wannan kafa kuma zan yi saya. Amma saboda rudewa ta
Yanzu mai za a ƙara gaya wa al'ummar Najeriya kan wannan al'amari da tuni ya shiga zuciya wasu ya zauna ya kaka gida?
A ba wani mu shiga, yan adawa ne makiyas Malam Dikko Umar Da, wanda kullum ko da shi saboda yin suke gwamnatin Malam Dikko Umar Da, sai suke sanar za su saki gwamnati, suke samun dama samun da za su yi labiya su. Da haka idan Malam Dikko Umar Da sai ya da naira 10,000, inda Allah ya taimake Malam Dikko Umar Da mutum ne wanda kowa riga san cewa yana da tsantsani wurin kula da dukiyar al'umma. Duk Najeriya makatar ban mawakaci Malam Kabiru, babu gwamnan da ke kula da kashe dukiyar al'umma kamar Malam Dikko Umar Da. Malam Dikko Umar Da ko approval za a ba da a Gamma House, idan aka turo mu sai an tura shi wuri guda biyu, sai an tura Fisa wurin su Honorable Usman Isaku, sai an tura su wurin su Aminu Ida Prime kenan, sai an tabbatar da cewa aikin da aka ce a yi yanin wannan kuɗin, idan bai ba a rage. Idan kuma an tabbatar da cewa an yi, sai an tura su Prime sun tabbatar da aikin da aka ce an yi an yi, saboda a tabbatar da cewa dukiyar al'ummar jihar Katsina ana kashe ta kan daidai, ana kashe ta kan da ya dace. Da haka su talakawan jihar Katsina sun yarda da wannan tsarin kuma suna tare Malam Dikko Umar Radda. So yan adawa, za ka hana mutum yin adawa ne? Ba za ka bugi mutum ka hana shi kuka ba. Mutanen nan sun daɗe tun Malam Dikko Umar ɗaka hanyar kawo suna mai adawa, suna sa kai, suna mai sharri. Allah ya zo ɗaga shi saman su, ya kai saman su. Dan haka to ba za ka bugi mutum ka hana shi kuka ba.
Wato inda irin wannan tsarin za a kai Malam Dikko ƙasa an makara kenan.
A ina, to ai talaka alaji, talaka ke zaɓe, kuma talakan nan ya da tsada bawon Allah nan ya yarda da shi, yana jin daɗi salon shugabancin jagorancin da yake mace. To waye zai zo wani ɗan cika tsere, wani ɗan sara sukan siyasa, wani ɗan ta'addan siyasa zai yi magana har talaka ya saurare shi? Dan haka Malam Dikko Umar Radda, ina baka tabbacin cewa talakawan jihar Katsina suna tare gwamnatin Malam Dikko Umar Da, sun yarda da shi, sun gamsu da shi, suna mashi addu'a, suna mashi fatan alheri. Dan haka ga cewa idan Malam Dikko Umar Da ya to waje zai yawo, talakawan jihar Katsina ji suke kamar su tare su kama su kai gida su ɓoye suna kallon shi, saboda suna ganin cewa ga mai cecin su ya zo, ga mutumin da ya damu da damuwar su, ga mutumin da ke kawo musu alkhairai, ga mutumin da ke shiga cikin al'amuran su, ga mutumin da yake jin kansu. Waye kake tunanin talakan jihar Katsina da aka san shi mai ilimi ya saki reshe ya kama ganye, ya saki mutumin kirki zai kama tambaɗaɗu a siyasance?
Kai lokacin da ka ji wannan labari, yaya ka ji a ranka?
Wallahi kowa da ban ji ba. To ai ni na san cewa ni mai hankali ne, kuma ni ma abuci hankali ne, kuma na san mutanen da nake dealing da su, kuma na riga na san cewa su wane ne ake so su ji magana. Talakawa ne, talakawa ba za su daina wannan iskancin da ake yadawa. To sai me ya ciki? Ka ga ma mutum ɗaya mai hankali da gargajiya wannan rubutu akan wani ya sai motar miliyan 100 kaza, wani ya sai motar 100 kaza. Alhaji, lalacewa ce a siyasance. Ko kuna magana wani ya sai motar miliyan 100 kaza, wani miliyan 100 kaza. Kuma motar miliyan 100 kaza nawa ce yanzu? Miliyan 100 kaza ma nawa ce bare motar ta? Motar miliyan 100 kaza ka ɗauka an sai motar miliyan 100 kaza nawa ce bare ita? Da motar da ka sani a gwamnatin baya ana sayan ta naira miliyan 200, yanzu ta kai miliyan 600 saboda triple da canji yayi. Saboda lokacin official price na dala na 400 da na abu 420, yanzu official price ya kuma kusan 1500. Kaga sama triple yayi, ya ninka sama da sau uku. To zaka da motar da zaka saya naira miliyan 100, in Allah so ne sai ta kan naira miliyan 300 zuwa miliyan 400. Wannan kowa riga ya sani. So me za ka riƙa tsaya kana masa sauraron wanda ya ce an sai mota kaza? Bari in gaya ma gaskiya, akwai sirrukan da a gwamnatance ba a faɗar su, amma da in na gaya maka yadda Malam Dikko Umar take kula wurin tabbatar da ko motoci za a saya, sai an sai motoci masu idan a kula da dukiyar al'umma, wala sai kai mamaki. Dalilin motocin da ake sayar Malam Dikko Umar da ba a zuwa a ce sai an je an kashe kuɗi an je an so latest motoci na shekara kaza, shekara kaza. Duk motocin da suke convoy da mu, ka je ga mun latest motoci ta wannan shekara, duka motocin da muke yawo da su a gwamnatin mu, ka ga mun mota ɗaya ka ce ga Hilux guda ɗaya wanda mu a convoy ɗin mai girma gwamna ake yawo da 2025, ka je nuna ɗaya ka ce ga ta, ko mota hawa ko da Jeep ko Hilux, ka nuna muka ce ga mota ƙwaya ɗaya wadda cikin convoy ɗin da muke tafiya akwai wata suke 2025, ka je kun mana ita.
Wannan ba a ce yana ƙoƙarin a bar shi a baya ba kuma?
A'a, ba magana barin baya ba ne, kawai yana ƙoƙarin ya za a yi tabbatar da cewa dukiyar al'umma, ai shi ba ya zo ba ne, ya zo ne bauta ma al'umma, ba ya zo ba ne da daɗi, ba ya zo ba ne dukiyar motoci mutane sai motoci, ai motoci yake buƙata. Malam Dikko Umar, Allah mai sutura, Allah ruwa mai asiri. Duk mutumin zai in takarar gwamnati gwamna yana da arzikin zai sai motar miliyan 100 kaza ya hau. Duk mai hankali ya san wannan. Alal takarar ko takarar ta motar tarayya zai kaci, kana da motar zaka sai motar miliyan 100 kaza ka hau a Najeriya. Ba magana takarar gwamna bare haka zama gwamna jihar Katsina.
Yanzu a ƙarshe mai jawabi.
A mu abin da ke jawabin mu cewa shine yan adawa su ƙara sani, su ƙara samun natsuwa cewa sun riga sun makara wallahi. Na gaba ya gaba. Duk wani saboda da za su yi a gwamnatin Malam Dikko Umar, wallahi talaka baya tare da su kuma ba zai da su ba. Amma lokaci shine babban alƙali, lokaci shine zai yi muku hukunci. Ina tabbatar maka Malam Kabiru, idan adadi idan lokaci yayi, da izinin Allah ko kansila duk wata jam'iyya adawa ba za ta ɗauka a jihar Katsina. Ina tabbatar maka cewa al'ummar jihar Katsina APC suke, al'ummar jihar Katsina APC suke da ita, al'ummar jihar Katsina Malam Dikko Umar ne alƙiblar su, shine aqidar su, shine mabudin shi, shine fuskar shi, komi. Da haka shi majibincin lamarin talakawan jihar Katsina ne, talakawan jihar Katsina majibincin lamarin Malam Dikko Umar ne. To tsakanin Malam Dikko Umar da talakawa amana ce, yadda ka ji ana ce mashi dan amana, to wallahi amana ce. Dan haka ƙarya kuke ma sada, ƙarya kuke adawa, ba za ku ƙarshen gwamnatin Malam Dikko Umar ba, ba za ku iya ba. Allah ya Malam Dikko Umar ya riga ku ya ce Allah Malam Dikko Umar da me in idan ya samu Allah, idan ya rasa Allah, wa ba shi mulki Allah, duk lokacin da Allah ya tashi karɓa zai ansa. Dan haka muna ba talakawan jihar Katsina albishir cewa mu gwamnatin mu za mu ci gaba da mai da hankali kamar yadda ya saba ne wurin ayyukan alkhairi, wurin gina masa jiha, wurin gina karkara, wurin samar da ayyukan ci gaba a jihar Katsina da taimaka ma al'umma, da wurin tabbatar da cewa mun gyara noman jihar Katsina, tsaro ya samu kamar da muke ta ƙoƙari kullum ba dare ba rana, mun inganta, mun haskaka jihar Katsina kamar da kullum in ka shigo cikin jihar Katsina kowane titi ka gani za ka cewa ana aika, wasu wuri ana sa interlock, wasu wuri ana shuke-shuke, wasu wuri ana yin titina, wasu wuri ana sa street light, wasu wuri ana yin gadin gadin, domin ita ko jihar Katsina ita ce fuskar jihar Katsina, ita ce duk idan bako shigo jihar Katsina zai yanke jihar Katsina hukunci, ita ce zai bayani ya ce ga yanda jihar Katsina take idan bako shigo jihar Katsina. Da haka mu da muke tawowa da karkara mu shigo garin nan, mu da ƙauyuka muke zuwa. Da haka idan muka tawo ita ce alƙaryar mu, ita ce mabudin mu, ita ce madubin mu, ita ce abin da muka sa.
Gaba domin duk baƙon da zai shigo jihar nan ita zai kalla yake ba jihar Katsina hukunci. Suna ga cewa ko da yaushe ayyukan inganta rayuwa da gyaran jihar Katsina su ne abin da gwamnatin Malam Dikko Umar ta ba dama take yi, kuma ba dare ba rana kullum cikin gyaran jihar Katsina ke yi. Ko shedan ya shigo jihar Katsina ya san cewa an samu canjin gwamnati, ya san cewa wannan gwamnatin tana aika ne kamar ta kashe ta wurin ganin cewa ta inganta ma al'umma. Dukkanin wannan mutanen da suke yin adawa sun shigo cikin gwamnati, mun ga yadda suka yi, al'umma sun ga yadda suka yi, an ba su damammaki, mun ga yadda suka yi kace da jihar Katsina, mun ga yadda suka kama wurin lalata jihar Katsina, mun ga yadda suka embezzle dukiyar al'umma jihar Katsina. Amma Allah subhanahu wata'ala baya bace kun ba zalunci. Da lokacin da suke tunanin suna da damammaki, suna da fawa, suna da dan majalisar jiha 20 da kaza, suna da ciyaman na karamar hukuma 20 da kaza, suna da majalisar tarayya guda 11, suna da kaza, suna da kaza, suna da kwamishina kaza, suna da special advisor kaza, suna da kaza, suna 240, sai da Allah ya karya su, Allah ya nuna musu cewa ba zai ba su mulkin buhun in zai ba. Mutanen nan an ɗauki sun yi gwamnati tare da Malam Umar Musa Yar'adua ya sun kare al'umma su yi mu arabu lahiya ko ba arabu lahiya ba. Mutanen nan sun yi mulki tare da Barsa Ibrahim Shoshe ma ya aka wanye, arabu lahiya ko ba arabu lahiya ba. Mutanen sun yi mulki da Sarkin Haƙuri Aminu Bello Masari ya aka wanye, da wulakanci sun kare suna mashi, ba su rabu lahiya ba. Sun zo sun jagoranci kamfen ɗin Santa Kuba Lado Ɗan Marke ya aka wanye. Duk wanda suka haɗe shi ba za a rabu lahiya ba sai an wace.